To alhamdulillah jama'a, ƙasar Somaliya ta hana jiragen ƙasar mamaya wucewa ta bakin gaɓar ruwanta a daidai lokacin da Babil Mandab dakarunmu, dakarun musulunci na ƙasar Yemen, suka killace shi, suka hana jiragen ƙasar mamaya wucewa da kuma ƙasar Amerika. A daidai wannan lokacin suka samu hanya ta bakin gaɓar ruwan Somaliya lokacin da suke samun wucewa domin a kai musu kayayyakin masarufi. To a yau yau ɗin nan ƙasar Somaliya ta fito ta tabbatar da cewa jiragen ƙasar mamaya babu su babu wucewa ta bakin gaɓar ruwanta. A wani ruwaya kuma ana nan ana shirya wasu sabbin makawamai a bakin bodar ruwan Somaliya, wato 'yan Afirka baƙaƙe. Don duka sabbin dakaru wayanda suke yaƙi da ƙasar America da ƙasar mamaya, idan ka tsaya ka duba Lebanon, ka duba Yemen, ka je ka duba Iraƙi, ka duba Syria, zaka samu duka Larabawa ne, majoratin su kuma farare ne. Amma a wannan gabar an samu wasu sabbin dakaru wanda suke samun goyon bayan ƙasar Somaliya da kuma ita kansa ƙasar Somaliya, wanda suka killace bakin ruwansu, suka ce jirgin ƙasar mamaya ba zai wuce ba kwata-kwata. Kun san akwai babban tsama tsakanin Somaliya da kuma Somaliland, a inda majoratin yaƙin da aka samu tsawon shekaru ana yin shi a ƙasar Somaliya da Somaliland da 'yan Somaliya, wato kudancin Somaliya da arewacin Somaliya, za a samu majoratin wa'annan wa'anda suka safa tsawon shekaru ba sa samun zaman lafiya, majoratin su daman ƙasar American da ƙasar Somaliya ce take da ƙasar American da ƙasar mamaya ce take ɗaukar nauyin su. A daidai wannan lokacin kuma a yanzu da dakarunmu, dakarun Yemen, suka rufe wannan bakin ruwan Babil Mandab, to a daidai wannan lokacin sai suke samun hanya suke wucewa ta kayakin su a bakin ruwan Somaliya. To a daidai wannan lokacin kuma ƙasar Somaliya da kuma sabbin makawamai suka fito suka nuna, wato suka dakatar da wannan jiragen, ko kuma ce suka killace hanyar su akan jirgin ƙasar mamaya bai isa ya wuce ba. Wata sabuwa, an rufe bakin ruwan Hormuz, kuma an zo an rufe Babil Mandab, kuma sannan ga inda aka samu ma suke dan samu su wuce ɗin, suke son damu su wuce domin su gudanar da rayuwarsu, nan ma an riga an rufe. A taƙaice dai sun shiga tsakiya, babu shiga babu fita, ba za a shigo musu ba, ba za su fitar ba, kuma ta can ma ba za a shigar musu ba, kuma ba za su fitar ba, kuma ta nan Babil Mandab ma ba za a shigar musu ba, kuma sannan ba za a fitar musu ba. Wato iya wannan takun kaɗai idan ka tsaya ka duba sai ka ce alhamdulillah, Allah ya ɗaukaka musulunci ya kaskantar da.